Chairman, me yasa kuka daddasa wannan kyakkyawan abu farko?
To, salamu alaikum 'yan'uwa. Ina ji in ka duba mun shiga watan Maulidi, kuma Allah ya yarda sabon mako muna da Maulidi Fadama. To, wanga yayi kamar muna falkar da mutane kamar akwai wani abin da ake kira Maulidi na nuna soyayyan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Isa dukkan mutanen da kake ganin ga an fito zangonnai da dama.
Kamar wani zangonnai da wani zangonnai?
Ina ji dukan zangon da ka sani yana cikin garin ga duka akwai representatives. Muna da mutane ma da suka fito Kumasi, duka sun zo nan. Sa dukan zango ya zo ya mara muna baya saboda mu nuna soyayyanmu ga Maulidi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Yi hakuri, muna so ka gaya da youth wani message, saboda gaskiya al'amarin yana da kyau, shi yasa ba mu so youth wani ya zo ya wani abin da bai da kyau wanda zai shafa muku bakin jini. Kamar me da gaya musu?
Ina ji abin da da gaya da youth an riga an gaya, saboda shirye-shirye da ka ga an yin ga an meet kowane representative na zango, kuma mun tsara yadda muke so abin ya yi tafiya. Isa in ka duba tun da aka soma abu so ka har nan, baka ga wani abin da ake ce ma indiscipline tsakanin youth ba, saboda an tsara kuma kowa ya san kamar ga abin da ake yi.
Me kuma da gaya mutane kan Chief Imam?
Ina jin Chief Imam, in ka duba shi da kanshi, message kanshi ne.
Me yasa ka ce message?
Ba abin da wani dai ya faɗi da dai ya gwada wane ne Chief Imam, shi Allah. Muka duba irin hankurin da yake da shi, har ya fito ya ce in ka ji wani ya zage shi, in ka rama bai yafe maka ba. Wani kuma magana da ya game da shi? In bawan Allah ya ce in ka ji an zage ni, in ka rama ban yafe maka ba, to wani kuma bayani da ya game da shi?
Me yasa ya ce in ka ji ya zage shi bai yafe? Me yasa ya ce haka?
Saboda hankuri hali ne na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma tunda Allah ya gwada muna matsayin masu hankuri, mun riga mun san matsayin da Allah ya ajiye shi, shi yasa Allah ya bashi wannan hankuri.
Shi yasa sauran mutane suke outside world da za su zo Ghana, wani message za ka gaya musu?
Ina ji in sun duba Ghana, in suna neman a yi zaman lafiya, su duba Chief Imam. Saboda ƙasashe da yawan da yake akwai Christians, akwai Musulmai, muna gan irin tangarda da matsalolin da ake samu. Amma in ka duba garin mu Ghana, ka ga Christian, ka ga dan bautan turu, ka ga wane ne. Chief Imam ya samu hankulansu, an yi zaman lafiya, akwai haɗin kai. In ka duba irin fitinan da ake samu ma a ce Shi'a da Sunna, Tijaniya, dukan shi Ghana ba ka ganin shi. Saboda me? Chief Imam ya kama kowa, ya ajiye shi, ya bari ra'ayinka yana count.
Me sunanka kuma
Ina jin sunana Bashiru Abbas. Sunana ina Fadama ne, kuma ni ne assemblyman shi.
Hausa ta mun gode, samu gode, mun gode, Allah ya saka, mun gode sosai. Allah ya baka sa'a, Allah ya kiyaye. Jama'a, Honorable kenan, assemblyman Fadama, Allah ya kara da hankulan mu gaba ɗaya. Mun gode, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Thank you, jama'a.
Yes, yes. Magana da driver nan mu ga wani abu.
Yana driver. Driver, kana da abin da za ka faɗi da mutane? Ba ka da wani abu da ka faɗi kan batun abin da health walk?
Eh, yana da fine, yana da fine.
To me yasa za ka kuma kan, me yasa ka ce yana da fine?
Abin da yasa na ce yana da fine na, ka gani ya fi cikin area mu na mu samu respect don Chief Imam respectable man ne. Ni haka ni ba Muslim ba ne, ni Christian ne. Amma ka ga na join.
Mene sunan ka?
Sunana Nii Lante. Ina Fadama night market. No.
Allah ta saka, mun gode, Allah kiyaye hanya. Bye bye. Peace, mun gode. Ya mun gode. Kawai kuma.